Ya samari, ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya, ku ne matasa, ci gabanmu a rayuwan nan ai yana hannun matasa. Ya samari, ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da gobe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha ta Sunna TV EKS, a kuma wannan shiri namu na rayuwar matasa. Shirin rayuwar matasa shiri ne wanda muke gayyato malamai da kuma muke ziyartar matasa a wuraren ayyukansu domin ganin ababuwan da suke aikatawa. Haka kuma malamai sukan faɗakar da mu akan rayuwar matasa da gyara rayuwar matasa, inganta rayuwar matasa, domin su matasa su zamanto manyan gobe, kamar yadda a Hausa suke cewa. Shirin rayuwar matasa shiri ne wanda hukumar talabijin ta Sunna TV ta ɗauki nauyin gabatar da shi domin ba da tata gudunmuwa game da abin da ya shafi gyara rayuwar matasa, wanda lokaci zuwa lokaci mukan gayyato malamai domin su zo su yi mana bayani game da abin da ya shafi rayuwar matasa, ko kuma mu tattauna da su akan abin da ya shafi rayuwar matasa. Yau insha Allahu babban bakon da za mu tattauna da shi, shi sananne ne a cikin wannan tasha, wanda yake karantar da tarbiyyar yara a musulunci, shine Malam Abdulmalik Bukhari. Shine bakonmu na yau da za mu tattauna a kansa, kuma za mu tattauna da shi, kuma za mu tattauna ne akan maudu'in da yake gabatarwa a cikin wannan tasha na tarbiyya. Daka akwai lamba da take yawo a ƙarƙashin akwatunan talabijin ɗinku. Wannan lamba, lamba ce da muka sa ta dakon ra'ayoyukanku, mu ji me za ku ƙara mana a cikin ababuwan da muke aikatawa, da shawarwarin da za ku ba mu, da kuma kurakuran da kuke gani, da kuma wani abu da yake ci muku tuwo a ƙwarya wanda kuke neman a tattauna a kansa domin a magance wannan abin. Malam, muna maka barka da zuwa. Malam Malik, assalamu alaikum warahmatullahi. An zo lafiya ko? Yau ka sake zawowa studio mu kuma da wata siga wadda ba wadda kake zuwa da ita wata karatun tarbiyya. Ina yau za mu tattauna ne akan abin da ya shafi tarbiyya a cikin wannan fili namu na rayuwar matasa. Insha Allah, ana lafiya ko? Ya jama'a? To, madalla. Alhamdulillah. Tai masu kallon mu da sauraron mu, insha Allah wannan shiri ne wanda za mu gabatar na musamman kan abin da ya shafi tarbiyya domin faɗakarwa ga iyayen yara da kuma su yara. Malam, abin da za mu fara da shi, za mu fara da sanin ana tarbiyya, tarbiyya. Ita tarbiyyar nan me ake nufi da ita?
Masha Allah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ina farin ciki da samuwar kaina a wannan wurin, musamman a wannan shirin wanda ya ta'allaka da mu ne, kuma zan iya cewa mukin ne mu ya dacewa a ce ana yawan gayyatowa a wannan shirin, domin mu ne matasan.
Gaskiya.
Mu muka san abin da ke ci muna tuwo a ƙwarya da sauran 'yan uwanmu matasa. To da farko malam ya yi tambaya me ake ce ma tarbiyya. To da farko ita tarbiyya kala-kala ce. Akwai tarbiyya al-islamiyya, akwai tarbiyyar yahudiyya, akwai tarbiyyar nasraniyya, akwai romaniya, akwai hindiya. Tarbiyya kenan daban-daban ce. To amma mu da yake musulmai ne, kenan abin da ya shahe mu shine bayanin tarbiyya, tarbiyyar islamiyya, tarbiyya ta musulunci. To a musulunci malamai suna arrafa tarbiyya akan cewa a tarbiyya hiya tahdirul insani lil hayati fi dunya wal akhirah. Shine kimtsa mutum, shirya mutum, koya ma mutum ya ya kamata ya rayu a duniya da kuma lahira. A cikin wannan ta'arifin za ka ji kamshin ashe akwai bambanci tsakanin tarbiyya ta musulunci da tarbiyya wadda ba ta musulunci ba. Domin duk tarbiyya wadda ba ta musulunci ba, abin da ta sani shine me? Shine duniya. Amma ita kuma tarbiyya ta musulunci za ta koyar da kai yadda ya kamata ka rayu a duniya da kuma yadda za ka rayu a lahira, domin mun imani da cewa bayan wannan rayuwar ta duniya akwai ta lahira. Shi yasa idan kuka lura, shi'arkin tarbiyya, malaman tarbiyya, take na malaman tarbiyya shine faɗin Allah maɗaukakin sarki: Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya. Ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka, sannan kada ka manta rabonka na duniya. Kenan sai nuna tarbiyya tana karantar da mu duniya, tana karantar da mu lahira, kishiyar wadda ba ita ba, wanda su duniya kawai za su koyar da kai. Shi yasa da Allah ya tashi siffanta wanda ba musulmi ba, kafirai, me yake cewa? Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Sun san duniya amma ba su san lahira ba. Kenan wannan shine babban miza, babban bambanci da ke da kwai tsakanin tarbiyya ta musulunci da tarbiyya wadda ba ta musulunci ba. Kenan a taƙaice, a musulunci tarbiyya shine koya ma mutum ya ya kamata ya rayu a duniya, sannan kuma ya kamata ya rayu a lahira, yanda musuluncin ya karanta.
Masha Allah.
Shine kenan a taƙaice.
Allah ya saka da alkhairi, malam. To ita wannan tarbiyya da muka yi ta'arifi a yanzu, wani lokaci take farawa?
Jayyid. To, tarbiyya tana farawa tun kamin yaro ya zo duniya. Idan muka ce tarbiyya, akwai almurabbi, wanda shine zai tarbiyyantarwar. To wanda zai tarbiyyantarwar, kamin wanda za a tarbiyyantarwar ya zo, to akwai abin da ya kamata a ce ya tanada. Ma'ana tarbiyya tana farawa ne kamin a aihi yaron da za a tarbiyyantar da shi.
Da za ta yawa kenan ba sai ya zo duniya
Yawa, ba sai ya zo duniya ba. Idan muka ce kamin a aihi yaron, muna nuhin na farko a wanda yake mai shirin aihuwa, mai shirin samun yaro, na farko ana so shi ya fara shirya kanshi. Ka kasance yanda kake fatan ɗanka ya kasance, domin ɗanka idan ya zo duniya, kai ne zai yi koyi da kai. Shine wani malami na ba da misalin yanda iya suke koyi da iyayensu, sai yake wani waƙe, yake cewa, yake wata almara, yake cewa: "Mashat tawusu yawman bi'wijajin faqallada shakla mishyatihi banuhu, faqala: alama takhtaluna? Qalu: bada'ta bihi fa nahnu muqalliduhu." Wai dawisu ne yake tare da ɗiyansa suna bayansa, sai yana tahe yana takama, sai yaran su, ɗiyan nashi su ma suna tahe suna takama. Yana juwa ya ce: "Kai, ko asuwa za ku yi wannan takama? Ni in na yi kaza da kaza, ya dace in yi da kaza da kaza." Suka ce: "A'a, kai kai haka muka yi." Sai ce: "Wa yansha'u nashi'ul fityanu fina ala ma kana awadahu abuhu." Ce kowanne yaro yana tashi ne da abin da ma'aifinsa ya saba masa, yanda ya ga ma'aifinsa yana yi haka zai yi. Kenan shi yasa abu na farko, tarbiyya tana farawa bi islahi nafsika anta ayyuhal murabbi, ka fara shirya kanka. Abu na gaba shine zaɓen uwar da kake so ta aihon ma ɗiya. Ita haka ita ma mace, zaɓen mijin da kike so ya aihon miki ɗiya. Idan zaka zaɓi mace, ka zaɓi mace da kake fatan in ka aihi ɗiya su yi koyi da ita.
Yawa, kenan tun ma ba a yi auren ba za a fara tarbiyya.
Yawwa, tarbiyyan kenan tana fara tun ba a yi aure ba.
Tun ba a yi aure ba.
Yana daga cikin tarbiyya tun kamin a yi aure shine kai ƙoƙarin samun sana'ar da ko jarin da ko abun da ko da ɗiyan sun zo ya kasance kana da abun da za kula da tarbiyyarsu, domin tarbiyya tana buƙatar kuɗi, tana buƙatar akwai nauyi a ciki. Kenan wannan dukkanin shi yana daga cikin tarbiyya kamin yaran masu zo a duniya. Kenan bayan da muka saba, bayan da muka sani ba ne a ce a tarbiyya ai sai an sami yara, sai an tarbiyya.
tarbiyya ai sai an haihu, sai na a fara Wannan yana sa kenan in aka yi kuskure tun farko, ana iya samun illa bayan aihuwa.
Wannan duka. Yawwa, sosai sosai. A wannan lokacin za a yi da na sani, ashe shi kuma matsalan an baro, me yake da suna?
An baro zane.
An baro zane tun ran gini.
Tun ran gini.
Kamar yadda Yadda Hausa suke cewa.
sosai. Haka ne, malam, insha Allah. To, kaman mas'uliyar tarbiyya akan suwa ta rataya? Shin tarbiyya ta rataye ne, tarbiyyan 'ya'ya ta rataye ne zuwa ga uwaye kaɗai, ko kuma zuwa ga malamai kaɗai, ko kuma zuwa ga hukuma kaɗai? Kan waye tarbiyya ta rataye?
Ita tarbiyya ta kumshi mutane daban-daban wanda su suke kula da tarbiyya, amma akwai wanda suke su ne na farko, su ne usul, sannan a zo ga furu. Tarbiyya da farko dai tana akan ma'aifi, shine na farko wanda yake mas'ul, wanda yake abun tambaya akan tarbiyya.
Akan tarbiyya.
Don me yasa? Dan shine zai kama matar da za ta aihi ɗiyan da za a tarbiyya. Don me yasa? Dan saboda shi zai ciyar da yaran da za a kawo. Kenan na farko wanda za a tambaya akan tarbiyya shine wa? Shine ma'aifi. Yasa idan kuka lura a hadisin da manzo Allah ya ce: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Da manzo Allah ya tashi zanuwa, bayan ya zano imam sai ya ce: "War rajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi."
Sai Allah ya kawo mutum namiji abun tambaya ne a cikin kiwon da Allah ya basa na 'ya'yansa. Kamin bayan shi sai Allah ya kawo mace. Kenan sai namiji shine farko, sannan sai mace ta biyo a baya. Mace ita ma tana da tasiri sosai a me yake suna a fanni na tarbiyya. Domin mafi yawanci namiji yana waje, ita kuma mace take a cikin gida, musamman lokacin da yara suke ƙanana, in tana da tasiri sosai a wannan ɓangaren. Na uku su ne me yake da suna dangi, dangi naka. Idan su ma makusanta abun tambaya ne akan tarbiyyar 'yan uwansu, wasu yayu, wasu kannan miji, wasu yannan uwa, wasu yannan uba da abin da ya kama da haka, dukkaninsu suna a cikin me sun kumshi wannan. Shine sai a wancan baitin da muka gabatar a ƙasa sai yake cewa wa ma dana al-fata bihijan walakin yu'allimuhu at-tadayyun aqrabuhu. Duk yaron da kaga yana kula da addini, to ba hankalinsa ba ne ya bashi kula da addini, a'a, danginsa makusantansa suka koya masa shi. Bayan makusanta sai mu zo ga me yake da suna aljar, kenan makwabci ko kuma mu ce makwabta. Yasa malamai su karantar da mu aljar qabla dar, kamin ka shiga gida ka lura ka lura su waye Makwabtanka, domin 'ya'yanka za su iya tasirantuwa da ni da makwabtanka.
Ka lura da makwabci ba. Su waye da Sosai.
Kenan makwabta su ma abin tambaya ne. Kada makwabci ka ce ai ba ɗana ba ne, kaga ɗan makwabcinka yana shan taba ka ce ba za ka mishi magana ba. A me yasa? Kai ma Allah zai tambaye ka akan wannan. Na gaba
Kuma in ka bar shi ya ɓaci,
Aha, kai ma naka sosai, kai ma naka Sai shine wani mai hikima yake cewa idza sha'a al-hariqu bi baiti jarin fa baituka qad yasiru ila as-sa'ir, wa man yakhdhul akahu fi ar-razaya yadhallu 'ala az-zamani bila nasir.
zai iya shafa. Masha Allah.
Idan kaga gemen dan uwanka ya kama da wuta, kama ka kashe mishi. Kishi nan da Hausa ke cewa. An gane da kyau ko? Yayi hawa naka ruwa. A'a, shine ce idan kaga makwabcinka wuta ta tashi a gidansa, to ka kama a kashe. Kar ka ce a kai bari kai ƙoƙari kada wuta ta kai gidanka.
Bari kai ƙoƙari ka tare dan
Dan in ta kare da tashi gidanka ta yi.
Gidanka za ta yi.
Kenan lokacin Yawwa, sosai ba ka iya kare ta, shine wannan.
Kuma tana kai inda kai baka iya kare ta in ta tunkaro
Kenan shine ma'anan kaga dan wani yana, dan makwabcinka yana yi, kai ƙoƙari ka masa nasiha, ka jawo sa akan hanya domin gyaruwarsa gyaruwar kai ma 'ya'yanka ne. Wannan shine kenan. Sai na ƙarshe, ko mu ce muhimmi na ƙarshe, su ne malumai. Domin yaro kamin a kashi a makaranta ga iyayensa yake tashi, ga makwabta yake tashi, sannan a kashi makaranta. Kenan na biyar su ne malumai wanda ake damka yara a hannayensu.
Hannayensu ba.
To a wannan lokacin, lokacin da yara suke a wurin ku, ku malumai, to nauyin tarbiyyarsu yana a kan ku.
Akan
Lokacin da su koma gida, to yana akan iyayensu. Ashe kenan malumai kusan da kuma mas'uluna ne an tarbiyyati abna'il akharin. Allah zai tambaye ku akan wannan. Abu na shidda su ne hukumomi. Hukumomi su ma yana ga cikin mai da suna wanda Allah zai tambayi akan tarbiyyar ɗiyan mutane. Kenan tarbiyya tana akan hukumomi. Idan muka ce hukumomi, ya ta'allaka ga makarantun nan da za su gina ma yara na karatun addini da na karatun boko. Amma sai dai al'asaf mu hukumomin mu ɓangaren boko kawai suka damu da shi, sun manta da lahira. Wanda muna fatan a nan gaba a samu canji wanda zai sa su kula da wannan ɓangaren, a sa karatun addini a cikin makarantun nan boko, domin wannan yana ɗaya daga cikin wajibat, ma'ana abubuwan da suke dole ga hukumomi su yi ma 'yan ƙasa, su kula musu da addininsu. Kula da addini ko yana samo asali ne daga karatu, domin sai an yi karatu ne za a san ya kamata a yi addini.
A yi addini.
Wannan su ne guda shidda wanda suke mas'uluna an tarbiyya, su ne abin tambaya akan tarbiyya.
Kan tarbiyya.
Insha Allah.
Kaman kenan abin da ya shafi zura ido, kaga yaro yana wani abu da bai dace ba, wannan shi ma haƙƙi ne wanda in baka kula da shi ba za
Sosai sosai, Allah zai iya tambayar ka, domin manzo Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga abun ki, ko wane ne, to yi ƙoƙari ya hana shi da hannunsa. Fa in lam yastati fa bi lisanihi, in bai iya ba da hannu ya yi magana. Fa in lam yastati fa bi qalbihi, in bai iya ba ya ji haushi. Kuma wannan a da ana haka. A da zaka ga dan makwabci zaka iya ka kira masa ka bashi kashi dan yayi wani laifi. Dan makwabci zai ga lattizo da kayan ruga ya kama ya dogo. Wannan zai ba dan makwabcinsa kashi, makwabcin ba zai faɗa dan me yake saka.
Zai ma zo ya
Asali ma farin ciki ma zai iya gode masa.
Gode mai wani.
Wannan kuma zai sa kai da kanka ka aminta cewa in ma ba ka nan, alhamdulillah, tunda akwai wanda zai kula.
Akwai wanda zai kula maka.
To malam, kun yi bayan maganar cewa mas'uliyan farko ta tarbiyya akan uwa take. To kuma akwai da yawa waɗanda ‘ya'yansu ba su da abin nan, wata mu'amala da ‘ya'yansu, zaka ga ya fita tun da safe ‘ya'yan suna bacci, kuma ba zai dawo gida ba sai ‘ya'yan sun yi kwana. Shi kuma wannan ya za ku ci masa?
Lalle wannan yana ɗaya daga cikin babban sakaci, kuma da a ce mun kai ga wani ɓangare wanda ke bayanin abubuwan da suke jawo lalacewar tarbiyya, to da za mu sashi a cikin wannan ɓangaren.
Yawwa, to yana gaba insha Allah. Dan wannan akwai ko wani makwabci da muka zama da shi, na makwabcin sai 'ya'yan shi sun girma a kai su kasuwa inda yake, saboda ya tafi suna bacci, inda bai sallan asuba gida. Sannan kuma kamin ya zo gida sai irin ƙarfe 1, ƙarfe 2 yake zakuwa, sai dai in 'ya'yan sun yi wayo suka tambayi ubansu, uwar ta ja su ta je ta kai su, ko kuma ta haɗa da wani abin nan.
Tabbas wannan ba ƙaramin muni ba ne.
Gaskiya irin
wannan munin wannan, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Salman al-Farisi, wanda yake dan uwa ne na yan uwantaka ta musulunci da manzo Allah ya haɗa da Abu Darda. Ya zo a gida sai isko Abu Darda, shi aikinsa shine kullum azumi, daddare kuma qiyamul layli, babu ruwan shi da iyalinsa. Da Abu Darda da Salman al-Farisi ya ga wannan sai ya tashi masa nasiha. A cikin nasiha sai ya ce masa: "Inna li rabbika alayka haqqan wa inna li ahlika alayka haqqan." Ƴaƴanka, ubangijinka na da haƙƙi a kanka, iyalinka suna da haƙƙi a kanka. Wa inna li zurika alayka haqqan, shi ma su ma haka, wanda suka ziyarce ka suna da haƙƙi a kanka. Mahallu shahid, kun ga ya ce masa ƴaƴanka suna da haƙƙi a kanka. Wai abun lura a nan, ya masa faɗa ne tare da cewa abun da ya ɗauke masa hankali game da iyalinsa shine ibada. To ina ga wanda neman duniya ne ya ɗauke masa hankali?
ya Shagaltar da shi gaskiya.
Idan ya kasance ana zargin wanda ibada ta ɗauke masa hankali game da tarbiyyar ƴaƴansa, min babi aula a zargi wanda duniya ta jawo.
To ina ga ga wanda ya Malam, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Mun zo mun dawo, za mu dora daga inda muka tsaya. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hali ‘yan marayu na sa zub da hawaye, yara ‘yan ƙanana ko basa da uwaye.
Bismillahi wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da. Dangane da tarin ayyukan alkhairi da suka saba, wa'azi, koyarwa da masallatai, ƙungiyar nan ta Alkitabu was Sunna ala fahmi salafi salih su ne suke farin cikin sanar da al'umman musulmi na duniya gabaki ɗaya cewa sun buɗe wani katafaren gidan marayu, wanda wannan gidan marayu dukkanin marayan da ke ciki, cin shi, shan shi, koyarwa biskan addinin shi da tufatarwar shi, dukkanin su sun rataye ne a biskan wannan ƙungiya.
Idan na yi lissafin abin da yake kaina na mutuwa, sai in ce wayo wayo kaina, yaran nan ƙanana da suke wasa guna.
Domin tarayya biskan ayyukan alkhairi suke gayyata al'umman musulmi ga duk wanda ya ji kuma yake iyawa ɗaukan koda nauyin maraya guda ne a cikin wannan makaranta. Muna lale marhabin da zuwan shi. Domin duk wani neman ƙarin bayani sai ku kira a biskan lambobi kamar haka. Mu taru a biskan ayyukan alkhairi yahi mu taru a saɓanin haka. Saboda wannan, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Lalle dukkanin abin da muka aikata za mu samu sakamakon shi wurin Ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan mu mun ka bar su a hannun arnawa, kenan kada mu yi wasa mu zanci da marayu. Tsaya, tsaya, tsaya don kai jin kai.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wassalamu ala rasulillahi alamin, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Malam, muna ma barka da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A cikin tattaunawar da muke, mun tsaya akan inda waɗansu iyaye ba sa cika mas'uliyar da Allah madaukakin sarki ya ba su game da 'ya'yansu, da hujja cewa ai sai ya je ya nemo ne, ya nemo ne za a ci. To kamar irin waɗannan da suke yin irin waɗannan sakaki, Wace irin barazana ce za su iya fuskanta game da abin da ya shayi haƙƙin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Lallai wanda suke irin wannan ɗabi'ar, babbar barazanar da take fuskantar su na farko shine a wannan 'ya'yan da suke yi ma haka za su taso da rashin tausayinsu. Domin yaro wanda yake kusan ma'aikinsa, yake kusantarsa, yake rungumarsa, yana tasowa da son ma'aifi da kuma tausayin ma'aifi. Yana daga cikin abin da ya jawo kaga yaro bai tausayin ma'aifinsa, yaro zai iya kashe ma'aifinsa, yaro zai iya faɗa da ma'aifinsa, yaro zai iya ɗaukan kuɗin ma'aifinsa, dan saboda bai san darajar ma'aifin ba, bai ji shi a Yawa, bai zauna, bai nuna masa soyayya.
Sai bai zauna.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wataran ya zo yana rungumar Alhassan, yana sumbatarsa, Alhassan da Hussein. Sai ga wani bakauye ya ce, "Ya manzo Allah, ku kuna sumbatar ɗiyanku?" Sai manzo Allah ce, "Eh." Ce, "Kuma ina da ɗiya kaza." Ya zano ɗiyansa kusan 10. Ya ce, "Ban taɓa sumbatar ko guda ba, ban taɓa jawo su a kusa da jikina ba."
Guda daga
Eh, sai manzo Allah ya ce, "Awa amliku laka in naza Allahu rahmata min qalbik? To ya kake so in maka in Allah ya cire rahama daga cikin zuciyarka?" Manzo Allah ya wushi ya ce, "Man la yarham la yurham." Duk wanda baya tausayi ba a tausayinsa. Ashe sai nuna baya daga cikin tarbiyya, baya daga cikin me da suna hanyar tarbiyyar yara ka ce kai ba za ka saka ma yara huska ba, alhali wanda yi ka alkhairi yana saka ma yara huska, yana jawo su a jikinsa. Kenan babbar barazana shine yara su tashi ba su san kimar ka ba, ba za su tashi da tausayin ka ba.
Tai bilaks malam, yanzu mutum yana nisantar da kanshi, yana nisantar da yaran shi daga jikin shi da hujja cewa in ya jawo yara za su rena shi.
Za su raina shi. Wannan ba dalili ba ne. Da a ce dalili ne, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yara sun raina shi. Manzo Allah ana kame shi yara yana hatta hitsari ma suna ma yara suna mishi. Manzo Allah yadda yake jawo yara kusa da shi jikinsa, har sallah yake zuwa da su. Manzo Allah yadda yake kula da yara, da zai yi sujada yaro ya zo ya hau bayansa, zai iya tashi don saboda tausaya ma wannan yaron ya taso sallah. Wannan kuma ita ce ɗabi'a ta annabawa, ba manzon Allah kawai ba. Idan muka ɗauki annabi Yaqub, idan muka ɗauki me yake da suna, wasu daga cikin dai annabawan da suka taso da yara a kusa da su, suna nuna musu soyayya. Wannan ba dalili ba ne.
Sukan jawo su a jika.
Sosai Sosai. Akwai wani malamin tarbiyya, wani kauli nasa wanda yake mai mahimmanci, yake cewa ibnuka raihanatuka sab'an wa khadimuka sab'an wa sab'an imma aduwwuka aw sadiquka. Yace ɗanka idan ya taso shekara 7 zai kasance ne farin cikin idonka, kana jin daɗinsa, kana jawo shi a kusa da kai, kana farin ciki da in ya zo shi ma yana jin daɗinka. Shekara 7 na farko kenan. Shekara 7 na biyu ya ce zai kasance mai maka hidima, mu mini kaza ya ɗauko maka, mu mini kaza, amma wancan lokacin kai ne zaka ɗauka shi, kai ne zaka yi shi kaza. Yawa in zai maka hidima. Ya ce to bayan shekara 7 ta uku, in ma ya kasance abokinka ko ya kasance makiyinka, ya danganta da yanda a wancan shekarun
yawa yadda kai kare ne shi, ka ɗauke shi.
yawa kare Idan kai nisa da shi ya nuna maka adawa, in ka kusanto shi a kusa ya nuna maka soyayya, zai zama to aboki a gare ka.
Masha Allah. Malam, to wannan kamar tarbiyya tana da ɓangarori ko kuma ɓangare guda ne?
Tabbas tarbiyya tana da ɓangarori. Yana ɗaya daga cikin mumayyizat, abinda tarbiyyar musulunci ta shahara da shi, ta bambanta da shi da sauran tarbiyyoyi, shine annaha ta tasifu bishumuliyya. Ita ta ƙunshi ɓangaren ɗan adam gaba ɗayansa ne, duniyarsa da lahirarsa. Kenan kowane ɓangare ta kunsa. Sannan ita tarbiyya tana da abin da ake cewa majalat, wanda shine asalin tambayar. Idan aka ce majalat, shi ne ma'anar kashe-kashe na inda ya kamata a tarbiyyantar ga ɗan adam kenan. Umuman ɗan adam ya siffantu da abubuwa guda biyu. Abubuwa guda biyu su ne ke yin mutum, shine aljasadu da arruh, shine jiki, gangar jiki da kuma ruhi. Idan aka samu gangar jiki da ruhi a wuri guda, shi ake cewa annafs, in ji malaman ilmun nafs, wanda shi ake cewa annafs. To wannan ruhi kin da jiki kowanne yana buƙatar a tarbiyyantar da shi. Idan muka ɗauki misali ɓangaren jiki, me yake buƙata? Yana buƙatar yaro a kawo mishi abinci, Yaro yana buƙatar ya samu kayan sawa, yaro yana buƙatar ya samu, me yake da suna, kayan ado da abin da ya kamata haka. Wannan duka menene? A tarbiyya ce aljasadiyya. To tarbiyya ta biyu wadda ita ce mafi muhimmanci ita ce a tarbiyyar ruhiyya, tarbiyya ta ruhi. Ita kuma wannan tana da ɓangaroka daban-daban. Ita ce wadda ya kamata a ce mun kula fiye da kowace. Shine wani ɗaya daga cikin malaman tarbiyya da nuna mana wannan muhimmancin wannan tarbiyya ke cewa: يا خادم الجسم كم تسعى لخدمته، أتعبت جسمك فيما فيه خسران، أقبل على الروح فاستكمل فضائلها، فأنت بالروح لا بالجسد إنسان. Yace ya kai wanda kake ba kanka wahala akan jiki, wanda a ƙarshen ta ƙasa zai zamantowa. Yace ka fuskanci ruhi ka gyara shi, domin ruhi shine mutum ba gangar jiki ba. Domin duk wanda ya mutu, gangar jikin nan me za ta zamantowa? Tsutsa, ƙasa da ƙarshe. Shi kuma ruhin shine za a rataye wa imma aljanna ko a rataye shi a ina? A wuta. To shine ke cewa dan me yasa zaka riƙa ƙoƙarin tarbiyyantar da, zaka ƙoƙarin kawo ma yaron ka abin da ya shafi ɓangaren jikinsa, kana mantawa da ruhinsa? Shi yasa kenan al-ghiza kala biyu ne. Akwai al-ghiza'u al-jismi, akwai al-ghiza'u ruhi. Akwai abincin ruhi, akwai abincin jiki. Abincin jiki kowa ya san sa, tufafi, abincin ci. To abincin ruhi shi kuma wannan ya shahi nema, ya shahi ilmantar da yaro ilimi na addini. Daga cikin abincin ruhi shine na farko ilimi. Babban ilimi shi kuma shine karatun Alƙur'ani mai girma. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Idan kana so yaron ka ya natsu, ka ilmantar da shi ilimi na Alƙur'ani. Kenan ruhi yana daga cikin abincin ruhi karatun Alƙur'ani. Yana daga cikin abincin ruhi shine koya ma yaro ɗabi'u na ƙwarai. Ɗabi'u su ma suna daga cikin abinci na ruhi. Shine malamai suke ce ma at-tarbiyya al-akhlaqiyya, koya ma yaro ɗabi'u. Mahimmancin ka koya ma yaron ka ɗabi'u na ƙwarai shine na farko zai amfani yaron, sannan zai amfani ka kai, sannan kuma zai amfani al'umma. Shine wani ɗaya daga cikin masu hikima ke cewa: "Idza lam tattasi' akhlaqu qaumin tadiqu lahum fasihatul biladi." Idan ya kasance a cikin al'umma babu ɗabi'u yalwatattu, to komi yalwan garin zai kasance musu takurarre. Ma'ana duk arzikin da kuke da shi, idan ya kasance ɗiyanku ba su da tarbiyya, ba su da ɗabi'u na ƙwarai, to arzikin nan ba za ku ji daɗin cinsa ba. Babban misali a nan, Nijar tana daga cikin ƙasashe masu arzikin ƙasa, amma kuma arzikin ba ma amfana sai da ya kamata. Dan me yasa? Dan ɗabi'u da aka samu na wasu mutane da suke su ne gaba. Ɗabi'a ta damfara, ɗabi'a ta yaudara, ɗabi'a ta babakere, ɗabi'a ta handama, ɗabi'a ta sata, ta hana mu ci gaba. Wannan shi ne kenan. Kenan ɗabi'u amfaninsu, yaron ka zai tashi, domin duk yaron da yake da ɗabi'u za ka samu al'umma suna son shi. Duk yaron da yake da ɗabi'u za ka samu ɗabi'u na ƙwarai, za ka samu uwayensa suna amfanuwa da shi. Wannan shi ne kenan.
Al'umma ma gaba ɗaya.
Al'umma gaba ɗaya za ta amfanu da shi. Idan ka koya ma yaron ka ɗabi'u, domin ɗabi'u su ne mafi girman abin da ake samun aljanna da shi. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma aktharu ma yudkhilu an-nasu aljanna, me mafi yawan abin da yake sa mutane aljanna? Sai ce taqwallahi wa husnul khuluq, tsoron Allah da kyakkyawan ɗabi'u. Kenan mu koya ma yaran mu kyakkyawan ɗabi'u, wannan yana daga cikin at-tarbiyya ar-ruhiyya, mu kula da ɗabi'unsu. Ɗabi'u kuma kala-kala ne, ba mu a maudu'in da muke da suna ɗabi'u da mun faɗaɗa bayani sosai akan abin da ya shafi ɗabi'u. Amma mafi girman ɗabi'a da zaka koya ma yaro shine girmama mutane. Koya ma yaro ihtiramun nas, girmama mutane. Kuma mutanen ma musamman wanda suke malamai. Domin a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana wa ya'rifu li alimina haqqa." Baya daga cikin mu wanda baya tausayin yara, baya girmama manya, sannan kuma bai san me ke suna kima ta malamai ba, ma'ana baya girmama malamai. Yana a koya ma yaro wannan, wannan yana daga cikin manya-manyan ɗabi'u da yara ya kamata su taso. Yana ɗaya daga cikin majalikin tarbiyya shine at-tarbiyya al-iqtisadiyya. Koya ma yaro yadda ya kamata ya tafiyar da harkar masrufi. At-tarbiyya al-iqtisadiyya da Hausa ban san ya za a fassara ta ba kai tsaye. Yawwa, tattalin, koya ma yaro tattalin arziki. Wannan kuma yana samu ne ta hanyar koya ma yaro nema. Idan kuka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kula da tarbiyyarsa.
Da Allah ya tarbiyyantar da shi, farko daga cikin abin da ya tarbiyyantar da shi shine nema. Yana ɗan ƙarami yake kiwo ga mutanen Makka, wanda ta wannan kiwon yake ci yake dogaro da kansa. Bayan ya ɗan girma ya fara kasuwanci. To kun gani, ashe yana daga cikin tarbiyya kada a bar yaro kawai a ce karatun addini kawai zai ta yi ko kuma karatun boko kawai zai ta yi, ba a koya mishi wata sana'a ta hannu ba wanda zai iya dogara da kansa in ya tashi. Yasa manzo Allah ya ce mana al-mu'minu al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Mu'mini mai ƙarfi ne ake yi da mai ƙarfi shine wanda zai iya tafiya ya nemo, ya yi alheri a wajen Allah ga mu'mini rago wanda jini yake a bashi. Wannan shine kenan a tarbiyya al-iqtisadiyya. Ɗaya daga cikin majalin tarbiyya shine a tarbiyyar jinsiyya, tarbiyya ta jinsi. Wannan shi ma mafi yawanci a al'adance mu ba mu saba da shi ba, amma kuma yana da muhimmanci sosai. Wanda suke bibiyan karatun da muke na tarbiyyar musulunci, mun yi kusan kaset 2.5 akan bayanin wannan tarbiyyar jinsiyya. Domin muhimmancin tarbiyya jinsiyya shine saninta zai jawo yara su nisanci zinace-zinace. Sanin wannan zai jawo yara su nisanci irin wannan harkokin da muke samu na ashuzuzul jinsi. Yaro ya kasance ɗan liwaɗi, ko ta kasance yar maɗigo, ko yaro ya kasance shi baya ma son aure, sai dai ya aure kansa, ma'ana yana masturbation da abin da ya kamata haka. Kula da wannan tarbiyyar ta jinsiya, wanda mafi girman hadisin da yake koyar da mu ita shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa farriqu bainahum fil madaji. Yara idan suka kai shekara 7, suka kai shekara 10, a yi ƙoƙari a raba wurin kwanciyarsu. Kun ga wannan tarbiyya ce aljinsiya. Dan me yasa manzo Allah ya ce a raba wurin kwanciyarsu? Domin lokacin da suke kwance, shedan yakan iya zo ya zayyana musu. Kada ku ce wai a duk maza ne, ko duk maza ne. Manzo Allah ya hana maza su lulluɓe a cikin dara guda, ko mata su lulluɓe a cikin dara guda. Domin asalin liwaɗi, kamar yadda ya zo a malaman tafsiri suke cewa shedan ne ya zo ya samu wasu samari suna zaune, suna hira, suna game da juna, sai zo musu da siffa ta namiji mai kyawun saurayi, yake su zo su kwanta da shi. Bai nemi da ya kwanta da su ba, dan su lokacin ba san me wannan ba, ba saba da wannan ba, dan ya san ba za su yarda su kwanta da shi. Suka kwanta da shi, suka ji daɗi. A wannan lokacin sai nuna musu, to ai kun gani kun ji daɗi ko to kun tashi kenan sai ku saka. Sannan sannan yaran nan suka fara har sai dai abun ya yaɗu a cikin al'umma gaba ɗaya. Kenan wannan shi ne.
Yawa, abin da ya shafi wannan kamar tarbiyya jismiya da tarbiyya ruhiyya, akwai iyaye da yawa da suke da sakaki ta wannan ɓangaren. Shi ya fi damuwa da ya kula da ‘ya'yansa ɓangaren tarbiyya jismiya ne akan tarbiyya ruhiyya, dan yana ganin abin kumya ne a ce a matsayinsa ‘ya'yansa sun ga sun da yunwa, sun zama kwaɗaita, a matsayinsa ‘ya'yansa na fita da wasu tufafi mara kyau da sauran abin da ya kama da haka. Sai kuma wannan ɓangare shi ma na tarbiyya jinsiyya, shi ma akwai da yawa daga cikin iyaye, ko bariki ce ko menene, zaka ga yaro sai ya girma suna kwana ɗaki ɗaya da shi da ƙannan shi maza da mata da sauransu.
Sosai duka.
Amma la ana nuna mun lokaci ya yi, amma insha Allah idan muka zo karatu na biyu za mu fara daga wannan gaba domin tana da muhimmanci sosai. Da haka masu kallon mu da sauraron mu, ana nuna mana cewa lokaci ya yi, kuma a nan za mu tsayawa da wannan shiri. Game da muka gabatar a farko cewa akwai wata lamba da muka ga tana yawo akan akwatin talabijin ɗinku. Wannan lamba lamba ce ta dakon ra'ayoyinku da kuma abin da kuke ganin cewa ya kamata a ƙara ko ya kamata a rage ko ya kamata a yi magana a kansa wanda ba a yi magana a kansa ba. Da haka a madadin baƙonmu na yau, Malam Abdulmalik, da kuma abokan aiki na tun daga masu ɗauka zuwa masu har zuwa masu watsawa da shugabanni, a madadin su ne Muhammadu Abubakar wanda nake jagorancin wannan shirin nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya mazajen gobe, ya ku zuciyar umma matasa, rayuwar ku ku kama girmanta, ku tashi ku daina wasa. Kun ga al'ummar ku zalunci da kaskanci talasa, to ku maido na ta girma ya abin guri matasa. Ya samari.